Ji ko? Sai ka je ka gaya mishi.
Na shafa.
Gani.
Abin da kika ce kenan?
Haka na faɗi.
To ina mai tabbatar miki in na dawo gidan nan ba a yi wankin nan ba, na rantse da Allah sai kin je sai kin ziyarci tsohonki. A gidanku zaki kwana.
Haka nake so. Haka nake so, kuma wanki ba zan yi ba.
Na rantse da Allah kazan nan na wani shekaran jiya da kuka ce ya kasa, an gaya mun wallahi ba kasa waye ba.
Sai ka zo.
Kuma wallahi sai an biya ni.
Waye zai biya ka? Sai ka yi.
Sirikin nawa? Ta ya za a yi? Ina numfashi, ina ji, ina gani. Wani ya kashe mun sirikina. Kana ganin ne ya kana adalci baba? Ai ni da kaina ya kamata in babbake shi da ran shi. Ya yi mutuwa mai saiɓi, ya sha fetur, ya ji ashana, gishiri da magi kenan. Kaga zai tafi lahira cikin saiɓi da jin daɗi. Baba, ka shirya? Za ka mutu yanzu. Je ɗauko min kayan aiki.
Sauri ka kawo fetur ɗin nan.
Mai gida, ka daina kuka, idan kana kuka ƙara hazzara mu kake yi, mai gida. Yanzu mai gida, sirikin naka za ka ƙona?
Yo, siriki na babana ne? Da ya ce baya sona da rayuwar Umaira, me ya kamata mai?
Gida, ai hukuncin da ka ɗauka shine daidai. Ƙona shi kawai, mai gida.
Ka sheƙe shi da ran shi.
Fetur. Fetur ko na gari, amma sai an haɗa da ashana.
Mai gida, fetur ba ƙona gari ba ne. Duniya ke ƙonewa.
Ka ce baba zai yi mutuwa mai saiɓi. Baba, ai na riga ka kiran Allah. Tuntuni nake roƙon Allah ya bani sa'a in samu damar in kashe ka. Sai yau Allah ya bani nasara, ga ka a durƙushe a gabana, sirikina a gabana. Baba, dole ka mutu yau.
Ba zan taɓa yin nadama ko da na sani irin kisar da za ka yi min a yanzu a yau ba. Domin ina mai tabbatar maka da cewa ba zan taɓa mutuwa ba har sai in kwana na ya ƙare. Ina mai tabbatar maka da cewa har in ka samu nasarar kashe ni, to na yi mutuwar shahada. Ba zan taɓa neman yafiya ko alfarma daga gare ka ba. Kuma in Allah ya yarda, duk abin da ka aikata, kai ma sai ka fuskanci abin da ya fi haka.
Bari mu gani baba, za ka mutu ko ba za ka mutu ba. Woo! Sirki na yau zai mutu. Baba, bari mu gani. Za ka mutu ko ba za ka mutu ba. Sai an jima baba.